Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. Kada ku manta, muna karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara ne na marubuciya Hafsat Rano. Littafin Sauyin Ƙaddara littafi ne da ke tafe da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana haɗe da tatacciyar ƙauna marar gauraye. Da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Muna kuma ƙara ba ku haƙuri a bisa rashin jinmu da kuka yi kwana 2. Hakan ya faru ne a bisa wasu uzurori da suka taso mana. A gafarce mu. Insha Allahu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yi sauraro lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Saurin buɗe ƙofa ta yi ta fito jin ƙamshin turaren shi da ya gauraye tsakiyar falon. A gabansa ta ja ta tsaya tana kallonsa. Idanta da ta yi jajawur yake kallo. Ɗauke kansa ya yi daga wayar Kamal. "Oke, gani nan. Lafiya?" ya tambaye ta yana watsa hannunsa gefe. "Aure wai za ka yi?" "Yes, akwai matsala ne?" ya faɗa cikin halin ko in kula. "Anti Rauda za ka aura kuma? Are you asking me?" ya tambaye ta. Daga kai ta yi alamar e, je ki tambayi Hajiya, ni ma ban sani ba. Rabawa ya yi ta gefenta zai wuce ta saka kuka. Tsaki ya ja ya ɗauki jakar hannunsa zai fita, Hajiya Mero ta fito da sauri. Kallon Zainab ta yi da ke kuka ta kalle shi. Idanta ne kai hannunsa ta yi saurin cewa, "Kai kuma ina zaka, na ganka da jaka." "Ni wai?" ya juya yana kallonta. "Dawa," ta faɗa a kufule jin ya zo da rainin wayo. "Oh, okay. Zan je wani waje ne." Fita yi ta saki tsaki tana hararar Zainab, shegiya mai ƙaton baki. "Ubanki ne da zaki saki baki kina masa kuka? Kin wuce ko sai na kakkarya ki." Buga ƙafa ta hauyi cikin kuka ta ce, "Dama na san kin tsane ni. Kuma wallahi yau zan koma gidan Hajiya Mama, ba zan sake zama a wajenki ba." "Ki fi ruwa gudu, in zaki burge ni ki koma wajen dangin ubanki mana, ki ga idan za su tsinanta miki komai." Juyawa ta yi ta shiga ɗaki ta shiga haɗa kayanta. Da baya ta zauna tana dafe kai. Rigimar Zainab ta soma isarta. Tun jiya suke abu ɗaya, ga wannan ɗin rainin hankalin ya soma ɗaga mata hankali. Tsoronta ɗaya kar ya lalata mata aiki, shi yasa ma take so a yi auren a wuce wurin. Tana nan zaune Zainab ta fito da jakar kayanta da tarkacen abin da za ta buƙata ta yi ficewarta. Cikanki bata ce mata ba, sai ma ɗauke kanta da ta yi ta ci gaba da aikin tunani. Yana harabar gidan suka shigo, gefe Kamal ya samu ya yi fakin ne karkace yana kallon matarsa. "Dear, ba za ki missing ɗina ba ne, na ga kina zumuɗin sauka." "Ka san zan yi sosai, kawai am eager na ga Ummi ne. Kuma kaga Malam Sammani yana jiran mu," ta faɗa tana kallon windon motar. Kallon Arkal ya yi da ya zuba wa motar ido yana jiran fitowarsu. "Wai shine Sammani?" ya faɗa yana dariya. Dariya ta yi ita ma ta ce, "Ba ruwana wallahi. Yanzu sai ya hau kamar biredi idan aka sa masa yeast. Zaki bayani ne, ai sai na faɗa masa. Ba yadda zai yi ba," ta faɗa tana ƙoƙarin danna central lock ɗin motar. Knocking ya zo yi a jikin glass ɗin. Dan sauke glass ɗin Kamal yayi yana kallon sa. "One minute mu yi sallama da madam kaji, Malam Sammani." Zaro ido yayi da sauri Kamal ya ɗaga glass ɗin motar ya jawo ta jikinsa. Peck yayi mata a butt cheeks ɗinta sannan ita ma ta yi masa. Sikin ta yi ta balle murfin motar ta fito, kallon su Arkel yayi ya taɓe baki a ransa ya ce iya yi kawai. "Morning babbar yaya," ya faɗa yana murmushi. "Morning small ƙani," ta amsa tana ɗaukar Amna a bayan motar. "We are running late." Na san ke ce kika riƙe shi. Dariya kawai Nabila ta yi ta ɗaga wa Kamal hannu. "Safe dear, I'll miss you," ya faɗa yana murmurce murya. Saurin faɗawa motar Arkel ya yi ganin za su sake ɓata lokaci. Dariya kawai suka yi masa ta shige ciki. A airport suka ajiye motar sannan suka ɗaga zuwa birnin tarayya, daga nan suka ɗauki hanyar Cross River. Rinsa idon sai lokacin da suka shigo garin, ajiyar zuciya ya sauke ya buɗe idonsa yana kallon ko'ina. Uber suka kira ya kai su babban hotel ɗin garin na Calabar. A gajiye suke saboda haka ba su yin komai ba a ranar. Kwanciya suka yi suka huta suka yi odarin abinci daga reception ɗin hotel ɗin. Da safe Arkel ya riga Kamal tashi saboda zumuɗi, sai da ya shirya tsaf sannan ya je yi masa knocking. Lokacin tashinsa kenan suna waya da Nabila yana ƙoƙarin shiga toilet, jallabiyarsa ya zura ya buɗe masa.
Kallon sa yayi daga ƙasa har sama, ganin har takalmi da socks ya riga ya saka. Ɗaga mishi hannu ya yi sannan ya ce, "Bari na shirya baby, na ga ƙanin namu har ya shirya, a kular min da ke." Okay, bye, ya zare wayar. Kallon Arkel yayi yana nuna hannunsa, "Bari na shirya malam sa au," yayi dariya yana juyawa. Dariyar shi ma yayi kawai ya koma ɗakinsa. Address ɗin da ke kan wayarsa ya ƙurawa ido yana kallo, searching location ɗin yake yi ya ga komai. Uber ya sake kira musu, suka yi amfani da navigation system suka isa anguwar. Kallon ƙofar gidan Arkel ya yi jikinsa a sanyaye. Ɗan dukan kafaɗarsa Kamal ya yi, "Be brave to face him." Ajiyar zuciya ya sauke ya danna doorbell daidai lokacin yana zaune yana shiryawa. Gefensa wayarsa ce ke fitar da karatun Alkur'ani mai girma cikin ƙira'ar Hamidi. Lokaci zuwa lokaci yana ɗan duba agogon wayar saboda kar ya makara sosai. Yana jin ƙarar doorbell ya miƙe yana saka links a hannun rigarsa. A tunaninsa Mustapha ne ya zo don babu wanda yake zuwa ɗin sai shi. Kai tsaye ya isa ƙofar ya buɗe da dukkan ƙarfinsa, idonsa ne ya sauka a kan shi. Ya yi sararin ja da baya yana kallon su duka, kallon shi suke suma, musamman Arkel da a take idonsa ya ciko da ruwa. Da baya da baya ya dinga ja har ya isa tsakiyar falon yana juya bayansa. Kallon Arkel Kamal ya yi masa alamar da su shiga ciki. Jiki babu ƙwari ya saka ƙafarsa cikin gidan yana jin zuciyarsa na wani irin bugawa da sauri da sauri. Arab da ya suman wucin gadi ne ya dawo hayyacinsa, maganganun da Kamal ke yi ne suka fara shiga kansa a hankali a hankali ya soma fuskantar su. Kenan da gaske ba wai gizo idonsa ke masa ba, dan uwansa rabin jikinsa ne yau a gabansa. Wanda kullum da tunaninsa yake kwana yake tashi. Da sauri ya jiyo da niyyar yi masa magana. Wani abu mai ƙarfi kamar iska ya bubbi fuskarsa, a take ya ji ba zai taɓa iya yi masa magana ba. Juyawa ya yi da sauri ya shige ciki. Cikin zafin nama Arkel ya bi shi, amma kafin ya isa har ya rufe ya murza muƙulli. Dunkule hannu Arkel ya yi ya daki bangon ɗakin, me yake faruwa? Wani irin abu ya yi wa ɗan uwan nasa haka da zai guje shi? Ya zo kuma ya ƙi sauraron shi, ji ya yi gaba ɗaya duniyar ta tsaya masa cak. Me ya yi, me na yi maka ne? Ya faɗa da ƙarfi. Shiru Arab ya yi yana jin komai amma ya ƙi magana. Ka manta komai, shaƙuwar mu, komai tare muke yi, barci, cin abinci, sallah da karatu. Duk ka manta? Kayan mu ɗaya, maganar mu ɗaya, kama ɗaya, komai ɗaya, hali ne kawai ya bambanta, duk ka manta? Ban manta ko ɗaya ba, ya amsa a raunane. Then why? Laifin me na yi maka har haka da zaka tsane ni? Ka guje mu ni da Ummi, ka san halin da take ciki, ka san yadda muke rayuwa, ka tafi ba sallama, ba mu ji daga gare ka ba. Yanzu na zo baka son ka yi magana da ni. Then tell me, wani irin laifi ne wannan? Shiru babu amsa, ɗan jaba ya yi daga cikin ƙofar ya ce, "Baka da abin da zaka ce ne? Na san baka da shi dama. You are so selfish and cruel. Kanka kawai ka sani. Shikenan, tun da haka ka zaɓa. Yayi kyau. I'm leaving. Kar ka yi tunanin I'll come back for you. Kowa yi rayuwarsa yadda yake so. Ka sani da kai da babu kai za mu rayu har lokacin da Allah ya ɗiba mana." Danne bakinsa Arabe har kukan da yake so taso masa ya fito. Girgiza kai kawai yayi yana sauraron sa. Ba shi da baki ko fuskar da zai iya fuskantar sa ya faɗa masa abin da yake son ji. Duk abin da yake son ya faɗa ya faɗa, amma ba zai taɓa yarda su sake haɗuwa ba, balle har ya tuhume shi akan ɓoyayyen lamari. Juyawa Arkel yayi idonsa ya ja sosai. Bai ko kalli Kamal ba ya ce, "Mu je kawai." Kimbinsa Kamal ya isa ƙofar yana kiran sunansa ko zai buɗe. Biris ya yi masa, sai can ya ce, "Idan kun fita ku ja min ƙofa." Jiki a sanyaye suka koma masauki, babu wanda yake da ƙarfin gwiwar yi wa ɗan uwansa magana. Haka suka kwana dukkaninsu zuciyoyinsu babu daɗi. Da sassafe Arkel ya shirya yi wa Kamal knocking. Janye yake da trolley ɗinsa alamar tafiya zai yi. Da ƙyar Kamal ya shawo kan su ƙara kwana 2. A kwana biyun nan Kamal ya je gidan Araf ya fi sau nawa, amma baya samun sa kwata-kwata. Haka suka gama zaman su na tsawon kwana 4 babu wani abu da ya sauya, suka tattaro suka dawo gida. Zama yi cikin ɓacin rai, gefe ta samu ta nakuɓe cike da fargaba. A zafafe ya ɗago bayan ya gama kallonta, "Ashe baki da hankali? Don Allah Abba ka yi haƙuri," ta faɗa tana sauke kai ƙasa. Shiru yayi ya ma rasa me zai ce mata, ya sani sarai ba wai laifin nata ne baki ɗaya ba, hajiyarsu ce babbar mai laifi wajen ɓata ta. Ya rasa yadda zai yi da ita kuma don kar a bari nan ta ƙara, tiran gini tiran zane. "Tashi ki bani waje mutuniyar banza." Da sauri ta miƙe, gyara zaman sayi sannan ya ce, "Kuma ki tabbata kin tattaro kayanki kin dawo nan kafin anjima."
Tunda ta fita ya shiga tunani, ya rasa ta ina zai bullo wa hajiyarsu akan maganar auren Rauda da yaron. Ya riga ya san babu wani abu da Raudan za ta aikata sai abin da Hajiya Mero ta ɗora ta a kai. A matsayinsa na uba na gari ba zai taɓa so a yi amfani da ‘yarsa wajen cutar wani ba. Tun ranar da ya ji maganganun su ya zama ba shi da wani sukuni, gani yake idan har ya yarda aka yi auren a haka ya cutar da bayin Allah. Gashi kuma Hajiya Mama mahaifiyarsa ce, ba zai so ɓata ta akan ‘yar da ya haifa ba. Da shi da ‘yar tashi dukkaninsu ikonta ne, tana da damar da za ta saka su ko ta hana su. Tashi yana zagaye a tsakiyar falon ya rasa mafita. Hafiz na kwance a saman ya galgaliyar katifarsa ina ta dawo daga Gumel. Daga labulen ɗakin ta yi ta tsaya tana kallon sa, sai ta daɗe a tsaye sannan ya san da zuwanta. Miƙewa ya yi da ƙyar ya ce, "Inna, ashe kin dawo?" Ka same ni a ciki? Gaba ta yi ya miƙe da ƙyar ya kuskure bakinsa, vest ce a jikinsa da gajeren wando. Ya shiga gidan yana bin bango saboda yadda yunwa ke na kurkusarsa. Kujerar tsugunno ya jawo ya zauna, yana kallon innar tana kwance kayan da ta zo da su. Sai ta gama gyara komai waje ɗaya sannan ta saka Suwaiba ta kwashe ta kai ciki, ɗaurin gyara mai gishiri ya miƙa masa, yayi saurin karɓa yana washe baki. "Gyaɗa muka samu inna." Wai ka manta yadda ake sanni da zuwa ni Hafizu? Dafe kansa yi, "Wallahi shaf na manta, ya hanya? Lafiya ƙalau. Duk suna gaishe ka." Ina amsawa kuwa. To dai Hafizu, Allah ya yanke ma wahala. Na samo maka aiki a gidan mai, aikin matsa mai. Kirar da yake ƙoƙarin zubawa a bakinsa ya saki yana kallon innar cikin tsantsar farin ciki. "Da gaske inna? Ina maka wasa ne?" Ta faɗa tana ɓata fuska. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah na gode maka. Allah kawo kawo mana mafita." A kaikaice ina ta kalle shi, girgiza kai ta yi a ranta ta ce, "Yaro man kaza. A ina ne aikin? Yanzu zan tafi ko sai gobe? Na rasa inda zan sa kaina wallahi." A Gumel ne. Gumel inna? Eh, Gumel dai. Gobe da safe zaka tafi idan Allah ya kai mu. Can Gumel ɗin ne wani sabon gidan mai da Hajiya Khadija ran ta buɗe. Ka san yanzu gidajen manta sun fi na kowa yawa a Kano, to yanzu ta sake yin sababbi shine har Gumel. Gidan Hajiya Talatu na shiga muke hirar rashin aiki shine ta haɗa ni da mai gidanta, ashe shine mai ɗaukar ma'aikatan, a take kuwa ya saka sunanka kaji yadda aka yi. To yanzu inna, idan na tafi Gumel sai yaushe zan dawo? Gashi ba bikin nan ya sake matsowa. Kana tunanin za su baka yarsu ne baka da ko sadaki? To bikin nan dai ba zai yiwu a yadda suka saka ba. Na yi magana ma da kawunku Badamasi zai zo ya je har gidan ya sami iyayen nata. A ɗaga bikin idan ya so sai ka je ladan tara wani abu. Idan ka dawo sai a yi ciniki kafin gwiwa. Za su yadda kuwa inna? Ya faɗa jiki a sanyaye. Me zai hana, yarinyar ma na ga karatu kace tana yi aiko? To ba sai ta ƙarasa ba ita ma cikin kwanciyar hankali. Haka ne kuma a'a hakan dole zami, in kuma ba haka ba to ya za a yi auren shekara da shekaru za mu haɗa komi ai kuwa. Ka je yanzu ka watsa ruwa. Ga rogo nan na taho da shi, Suwaiba za ta dafa sai ka ci ka je wajen yarinyar idan ka je, amma kar ka faɗa mata komai, kai dai ka ce mata ka samu aiki za ka tafi gobe. Idan ya so sai Badamasi ya yi musu bayani don sai sun fi ganewa akan ita ce ta sanar musu. Cike da gamsuwa ya aiwatar da abin da ina ta ɗora shi a tsaitsaye ya ci rogon ya nufi gidan su Maryama. Tana zaune tana tsefe kanta. Walid ya shigo gidan da gudu. Uncle Hafiz ya zo. Da sauri ta ɗago don bata yi zato ba, kallon Walid ta yi da alamun tambaya. Allah da gaske nake, yana waje. Gefen da Umma take tana gyara zogale ta kalla, jiki a sanye ta miƙe ta shiga ɗaki. Hijab ta zura bayan ta tifke gashin nata waje ɗaya ta fito. "Umma, zan je wajen Hafiz, a dawo lafiya." Kawai ta ce ta ci gaba da aikinta. A zauren gidan ta same shi ya jingina da bango yana kallon ƙofar fitowarta, fuskarsa a sake take don ya mamanta fushin da yake yi. Ajiyar zuciya ta ƙarasa ta yi. Yadda yake kallon ta ne yasa ta ɗan ji kunya ta tsaya da nesa da shi tana wasa da gefen hijabinta. "Ina wuni, lafiya lau, ya kika tsaya nan wai? Ki ƙaraso mana ko ba a maraba da ni." Dan matsowa ta yi kaɗan ta tsaya ba tare da ta ce komai ba, ya gane sarai fushi take da shi. "Na samu aiki," ya faɗa kai tsaye don ya san shi ne kaɗai abin da zai wanke shi a wajenta. Da sauri ta ce, "Dan Allah, da gaske? Kai masha Allah, alhamdulillahi, amma wallahi na maka murna sosai, alhamdulillah." Kamar ya kin yi min murna?
Au, banda ke, yayi saurin fassara ta. Da sauri ta ce, wallahi ba wani abu nake nufi ba. To na yi mana murna, alhamdulillah. Dariya yi kawai ta kalle shi tana mamaki halin irin nasa, daga abu kaɗan sai ya fassara mutum bayan ba haka take nufi ba. Hira suka ci gaba da yi har ya mantar da su fushin da suke yi, ko da magriba ma ta yi sallah kawai ya je ya sake dawowa suka ci gaba da wata hirar. Sai wajen 8 sannan ya tafi shi ma saboda Alhaji Faruku baya gidan ranar, amma da in ya gansu sai ya yi faɗa. Washe gari Hafiz ya shirya ya nufi Gumel cike da ɗaukin sabon aikinsa. Yana tafiya kuwa kawo Badamasi ya duro gidan. Inna ce ta kimtsa masa abin da zai je ya sanar. Abokinsa guda ɗaya kira ya masa rakiya har wajen Alhaji Faruk da mutunci ya karɓe su, musamman lokacin da suka zo tambayar auren Hafiz ya gane Badamasin. Ruwa da lemo ya sa aka kawo musu suka sha kafin ya je abin da yake tafe da su. Bayan sati ɗaya abin duniya ya taru ya yi wa Maryam yawa, gaba ɗaya Hafiz ya rufe ta. Idan ta kira shi baya ɗagawa, duk sanda ta so ta yi wa Umma maganar sa sai ta kasa. Ranar dai da ta gaji ta shirya ta tafi gidan Antin Maryam saboda dai dole ta sanar da ita halin da ake ciki, ga biki ya mazo ana ta shirye-shirye. Hankalin Anti Maryam ya tashi, ta sako ta a gaba suka dawo gidan. Umma suka sanarwa abin da yake faruwa. To sai hankalinta ya tashi, ita ma ta shiga neman layin baba. Abin da yake faruwa ta faɗa masa, ya ce su yi haƙuri ya dawo gidan. Da wuri kuwa ranar ya baro shago ya dawo gida, 'yan tambayoyi ya yi wa Maryam ɗin kafin ya kira Alhaji Faruku ya sanar da shi komai. Bai ce komai ba, shi ma ya ce zai ƙaraso gidan yana hanya. Ko da ya dawo sai ki shigowa kamar yadda ya ce, zama ya sa matarsa ta kira masa Rauda. Kallon ta yi kawai yana tunanin abin da yake shirin aikatawa. Rauda ya kira sunanta. Na'am baba, ki faɗa min tsakaninki da Allah kina son yaron nan ko ba kya son shi tsakaninki da Allah? Ba na son shi baba, kuma ban tsane shi ba, ta amsa masa kai tsaye. Me yasa zaki aure shi? Hajiya mama ce da mommy suka ce na aure shi, idan na aure shi wai dukkan mu mun huta, shine kawai ya yarda. Ajiyar zuciya ya sauke ce, kin san aure Rauda? Girgiza kai ta yi, a'a. Zaki aure shi ki cutar da shi da mahaifiyarsa ko haka ne ko ba haka ba ne? Mahaifiyarsa kuma Abba? Eh, abin da kike so ki yi kenan. Aikin da Mero take so ki mata kenan da har ta ki sa yar aikin ta sai ke da ganin ki sha sha sha. Shiru ta yi bata ce komai ba, tana tunanin maganarsa. Ki yi haƙuri Rauda, ki yi min biyayya wannan karan, batun yaron nan a bar shi. Da sauri ta ce na yi Abba. Allah ya miki albarka. Amin ta amsa. Kina babbar kyauta, ba ni nambar sa zan yi magana da shi. Lambar Aikel ta karanto masa ya saka a wayarsa. Tashi ta yi ta shige ɗaki, hakan ya yi wa mahaifiyarta daɗi. Tashi ta bi bayanta da sauri. Alkel na kwance bai daɗe da farfadowa daga zazzaɓin da yake kwanta ba bayan dawowarsu daga CR. Ya ji wayarsa na ringin kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ɗin. Jin muryar babban mutum ne yasa ya miƙe da sauri yana sake ƙara wayar a kunne. Ok tam, insha Allah zan zo, shine abin da kawai ya ce ya ajiye wayar. Tsam ya miƙe ya hau shiryawa, samun kansa da ciro wata sabuwar shadda safara kal, an yi mata aiki da bakin zare, ta yi masifar kyau. Bakar hula ya ɗora mata ya fito sosai sai 'yan ramar da ya yi. Yana driving yana tunanin kiran da Alhaji Faruku yake masa, har ya karasa kallon ƙofar gidan su Maryam yi kamar mai nazarin abu kafin ya fito ya nufi cikin gidan Hajiya Maman. A harabar wajen ya tarar da Alhaji Faruku, yana ganin sa ya faɗa fuskarsa. Har ƙasa ya tsuguna ya gaishe shi, sannan suka nufi falonsa da yake ajiye baƙinsa na musamman. A ɗarare ya zauna yana ƙarewa falon ido kafin ya mai da hankalin da wajen Alhaji Faruku da yake ta tattauna maganar da yake son faɗa masa. Da ƙyar ya aro jarumta cikin dakiya ya ce, za ka iya auren ‘yata? Ma'ana ‘yar wana Maryam? Da sauri Alkel ya ɗago yana kallon shi, wani irin kwarjini ya ji ya yi masa, cikin rawar murya ya ce,